الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله يوم داو كراتن littafin rakwal asa bayan dogon hutu da aka yi na maulidi. Za mu tashi karatu na 62 kuma cikin matsala ta 21 a shafi na 276. Muna magana akan wato abubuwa da shi ɗan Tamori ya faɗa akan shi wannan matsala ta 21 ɗin akan hadisin Allah Allah fi ashabi, wanda a cikinsa akwai geza da yawa. To wannan gezar muke bi, mun bi ta farko, mun taka zo ba da sauransu har zuwa ha'un wanda shine na biyar, yanzu kuma mun zo wawun wanda shine na shida, to wanda akan sa za mu tashi yanzu insha Allah. To amma kafin mu shiga karatu yan uwa, ba shakka akwai ta'aziyya da ya zama dole za a yi ga yan uwa sauran musulmai baki ɗaya na ɗaya daga cikinmu wanda shine Malam Mas'ud Hoto, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Ya rasu a satin da ya huce, yau akalla kwana 8 kenan da rasuwarsa, domin ji aka sadaka bakwai. Muna fatan Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah kuma ya karɓi shahadarsa. A Malam Mas'ud Hotoro, ba shakka shi kansa wato wa'azi ne ga sauran al'umma, musamman matasa masu tasowa. Domin dai shi Malam Mas'udu har irasu shekararsa 30 daidai. An haife shi a 1991, ya rasu a 2021, shekararsa 30 daidai. Kuma a hakan gwani ne shi a cikin Alkur'ani. Wato ya yi mumarasa da harkar ilimi, sannan kuma ya yi mumarasa da su Shehul Mahadi. Alaramma ne, sannan makarancin Alkur'ani, mahaddaci kuma gwani. Ko? Sannan ya ishe mu dai irin abin da ya faru a can baya tun ana gumurzun nan, irin yadda ya dinga kakkama Malam Jafar, Allah ya masa rahama. Kaga dai Malam Jafar ai malami ne wanda hatta wanda yake da saɓani da shi a cikin fahimta ya san mahaddacin Qur'ani ne, kuma ba a yi masa kokonto a cikin Qur'ani. To amma duk da haka Malam Mas'ud sai da ya dinga guraren da ya dinga kakkama Malam Jafar, kuma gashi abin a fili ya tabbata, domin dama da kullu jawadin kabwa. To amma wannan wani abu ne wanda ya kamata yan uwa mu kalle shi da kyau. A wannan shekarun nasa ashe bai yi wasa da rayuwarsa ba, ya yi amfani da damar da Allah ya bashi, wanda kuma shine irin aikin magabatanmu na baya. Za mu ji irin manya-manyan malamai da aka yi, sai ka ji 'yan shekarunsu 'yan kaɗan ne, amma sun zo sun bar wa musulunci addini da yawan gaske, sun bar wa ilimi, wato cikin addini sun bar ilimi mai yawan gaske wanda ake amfanuwa da shi har yanzu. To haka shi ma Malam Mas'udu Allah ya masa baiwa ba shakka. Ka san shi mutum yana kusanci da kai baka gane irin baiwa da Allah ya masa sai bayan baya nan. Malam Mas'udu to yana da waƙoƙi da ya rubuta su wanda ababen kallo ne a adabi, ababen kallo ne a cikin Arabiya. Zaka zo ka bi su ta hanyar adabi, zaka bi su ta hanyar arudi, ba a samu matsala ba, saboda alhamdulillah an karantu. Yana da waƙa wadda bata gaza guda 100 ba, wadda ta ƙarshe ɗin nan wadda yi a ranar 28 ga watan 11, ma'ana saura 'yan kwanaki irsu, 28 ga watan 11 na wannan shekara 2021, ya yi waƙa mai suna Waƙatul Waƙi'a, wadda ita kanta waƙar idan mutum ya kalle ta zai ga akwai wata izina na wani abu da zai faru. Wato sai kawo wata munaƙaba tsakanin mawaƙan Kano da mawaƙan Zaria. Ashe Allah ya yi kuma a Zaria ma Allah zai karɓi ransa, kuma ɗan lokaci kaɗan ɗan take kaɗan. To wannan yana nuna mana irin amfani da ya yi da damarsa. Kuma alhamdulillahi bayan duk irin wayannan al'amura, mafi girma a cikin abin da za a yi masa jinjina a kansa shine wato wata ɗabi'a guda ɗaya da ya ɗabi'antu da ita, wanda a cikin duk masu da'awa a sahul kafin nan na masu da'awar an nahanu atba'u dalili aina malam namilu, ban ga wanda ya taɗi bikin wannan abin a aikace ba irin Malam Mas'ud Hoto, domin ya ɗauki ka'idar arruju ila alhaqi khairun min at-tamadi fil batil. Saboda ya yi aiki da ita kuma ya aiwatar da ita, domin alhamdulillah haka kawai Allah ya haska masa ya gano wannan tafiya da ake kanta, dama dai babu jagora sama da shi, domin shi ke karantar ma da jagoran baki ɗaya.
Ƙwarai ƙwarai da gaske, dama gayyato shi aka yi. To kai aka ce ma wannan gwani ne gangaren a Qur'ani, shi kuma wannan in ka bashi daga alamtar kai zuwa nasi zaka sha kunya a cikin al'umma. Kaga ai ba gani, dole shi ne yake nema a wajen wannan yake karuwa da shi, ba wai shi ne yake karuwa da shi ba. To saboda haka wannan ina nuna mana matsayin da Allah ya bashi a wannan lokacin da jama'ar da yake da ita. An gane ko? Ka san shi mutum idan kana da jama'a marasa hankali, to a nan ne ma za ka dinga kaburi da sauransu. Zakzaky yayi ca ya ce wanda da mutane irin wannan a ce ma za a yi masa wani abu, saboda me? Ya san yana da wayannan mahaukatan a bayansa. To haka shi ma Malam Mas'udu Allah ya bashi irin wayannan mutanen, amma ya ga ya zaɓi lahirarsa ya fi masa da ita ba kan wannan harkar duniyar. Allah kuma ya karɓi wannan aiki nasa, domin dai ko ba komai a kunzumin al'umma musulmi su ne masa addu'a, masoya Allah da manzon Allah su ne masa addu'a ta alkhairi, kuma ya karɓi a cikin duniya. Ba mu san irin ƙasashe da muka karɓi gaisuwa ta Malam Mas'udu ba a gurinsa. Kaga cikin ɗan lokaci kaɗan Allah ya yi ɗaga shi ya kuma yi masa suna bisa wannan aiki da ya yi, kuma Allah ya karɓi aikin nasa. Muna fatan Allah ya karɓa har lahira, kuma Allah ya haɗa shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan ƙoƙari da ya na zabbi ga manzon Allah, na kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah muna roƙon Allah, Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan ta ɓangare guda kenan yan uwa. Idan mun koma ɗaya ɓangaren masu maganganu, suka da zagi da cin mutunci bayan an rasu, to wannan ba zan yi mamaki ba dama. Saboda me ba zan yi mamaki ba? Saboda idan da a ce yabo suka yi ta yi, suka yi ta addu'a, to a nan ne zan yi mamaki. Ina tarbiyyar ubangidansu wanda bai ragawa mai furfura ko wani mai mara, wato mai furfura wanda ya gan shi da idansa, ko a wanda yake jin tarihinsa bai taɓa gansa a cikin rayuwarsa ba. To kaga wanda bai raga musu ba, dan ka zo wanda yake kun yi zamani da shi baka raga masa wannan abin ba abin mamaki ba ne ba. Kuma wani abin ban mamaki suna ta cewa wai ai wannan halara ce ta ubangidansu. Halara, na ce Allah sarki, wannan halara mai wasa da aiki. Ai halarar nan ba haka ya kamata ba, ta fara fito da ubangidanku daga cikin kurkuku. Kaga idan ta fito da shi, halara ta fara aiki yanzu. Yawwa, sannan duk abuke kuma halarar nan ma mu kunya da ta ba mu tun farko, ya kamata tun ranar muƙabala halara ta aiki mu akan mu, ba sai yanzu ba. Sai haka wannan zance ne na shari'a, wannan mun riga mun sani. Wato Allah madaukakin sarki ya faɗa, idza ja'a ajalun la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Allah ya riga ya faɗa, ya tabbatar da wannan magana. In ajali ya zo babu tahiri, babu istiqdami. Saboda ba zancen a ce wai mutuwa ce, wai to ma ka taɓa ganin mutum ya datse wa mutum ajali tun da kake? Ai Allah ne shi. Kuma malamu sun riga sun gama magana. Wa man kutibat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu fi ardin siwaha. Duk wanda aka rubuta mutuwarsa a wani guri, to a nan fa zai rasu. Ita mutuwa tana nan, sababin ta ne mai yawan gaske, kamar da malamai suka sha faɗa. Saboda a ko ina kuma kowa a shirye yake tafiya zai. In dai kai mumini ne, to ka kwana shiri, ba ka da wancan wani abu. Jira ba ake ma dan lokaci ne baka. Kana idan da sallah azhar, la'asar take jiranka. Kana idan da asar, magariba na jiranka. An gane ko? To kuma tsakanin wayannan mutuwa na jiranka. Shikenan sai ka tsaye da azhar kar ta zo, ba zai yi ba. Sadaka ba za ka iya tsaye da mutuwa ba idan lokacin ta ya zo. Muna fatan Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Amma dai halara tasu wato rusasshe halara ce, halarar da babu Allah a cikin ta, babu Annabi Muhammadu. An zage kowa, an zage har an dawo kan shugaban halitta, sannan kuma a ce za a yi wata magana halara. Ai halara ta gama rushewa. Eh, saboda haka muna fatan masu sauran hankali a cikin su Allah ya shirye su, wanda kuma ba za su shirye ba Allah ka nisanta mu da su. Shi kuma ubangidansu Allah ya sa a zartar da hukunci. Eh, Allah ya sa a zartar masa da hukuncin da ya dace da shi. Wannan shine kawai. Kuma muna gaya musu, ai Malam Mas'ud ma ai na fi da ni a kaina, ni na shafa na ce da hukunci a hannuna yake ba zai kwamba, billahi lazi. Allah ba zai kwamba ba, halara a kaina ya kamata fara aiki. Da hukunci a hannuna yake wallahi da tun na gama da shi, kuma ba abin da zai faru wallahi. Ai mu mun karanta abin da muka karanta yana nan yana aiki, ba zai dan rayuwar mu ko dan mutuwar mu ba za a fasa abin da yake akwai ba. Annabi ya faɗa a cikin hadisi, idan ka kashe wanda ya zagi annabi, to ko tumakai biyu ba za su yi rigima ba, ta wani abu ya faru. La yantadihu fiha anzani. Wannan shine abin da nasan annabi ya tabbatar mana da shi. Saboda ba kuma annabi ya hadisai ingantattu sun tabbatar da haka. Kuma dama Allah ya riga ya faɗa a Qur'ani, dan kan ma wani ya ce maka ayati ba su inganta ba, to ga ayar Qur'ani mal'uni ita ma ba ta inganta ba. Aina ma suke ukhizu wa qutilu taqtila.
Tun inda aka irin wannan mutanen kama su ake a karkashi. Wannan shine kaida. In dai zaka yi wasa da mutuncin manzon Allah, hukuncin ka shine kisa. Kuma muna fatan Allah ya tabbatar mana da wannan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To wawun a mas'ala ta shida. Wa amma tamsiluhu bi hadisi Ibn Abil Mukhairiqi. Amma misalin da shi dan Tamori ya kawo da hadisin nan na Ibn Abul Mukhairiqi, wato hadisin Ibn Abul Mukhairiq allazi fil muwadda, wai wanda yake cikin muwadda. Da Allah gama muna kan muwadda, mun taba jin an ce an Ibn Abil Mukhairiqi? Da Allah kun taba ji?
Ina.
Na ga da asama kan muwadda ko ba mu taba jin wannan sunan ba. To allazi fil muwadda hasbat di'ati, musamman irin yadda yake da'awa haka. Fa yakfika ayyuhal qari'u, ya ishe ka ya kai mai karatu, anna hadha isma, cewa wannan suna Ibn Abul Mukhairiqi lam ajidhu fi kulli nusukhatil Muwatta, ni dai ban gan shi ba a cikin dukkan nusoyin da aka yi nan wadda Malik wanda na gani, la fil makhdudi wa la fil matbu'i, babu a cikin muwaddar hannu, babu a cikin muwaddar da aka buga. Amma ban sani ba ko a cikin littafin nan guda 500 ko za a same ta, Allah masani. Ai kasan ba an ce wani muƙabala wasan kwaikwayo ba. To banda rainin hankali, kai ka taba ganin wasan kwaikwayo ma irin wannan? Kai da kasancewa muƙabala za a yi sama wuni aka baka baki ɗaya, sai ka zo littafi guda 500. To wa ka ajiye yaranka da za ka za kana karanta masa wannan? Ai wannan ya zama wasa, nan ne wasan kwaikwayon ya tabbata. Kuma abin takeici a wannan lokacin ya kamata ya yi kana ta na ga wasu sun yi irin kwamitin nan ko malam buɗa mana littafi, ai kamar da kawai kana ta buɗa. To Allah kai mana magani, wannan musiba ce. Eh, kuma abin takeici jama'a, wallahi wannan bawan Allah sai dai haƙuri kawai. In dai kaida za a biya, kamata a zartar da hukunci, bai kamata ma a tsaya ana wannan jinkirin ba. Dalili saboda tuntuni jama'a, kaga dai lauyan farko ga yadda suka yi, daga baya da kansa Allah ya haɗa ko ya cusa tsoro a cikin zukatansu, ya haɗa su rigima, har ma ya ce wai neman masa mama mata yake. Daga baya aka zo aka ɗebo wani lauyan daban sabo, shi kuma lauyan da aka ɗauko shi sabo daga baya ya ce to mun zauna da malam, ai ya faɗa da aminci ko ya ce sun zauna da malam, ya mata tambaya, malam mu lauyoyi ne, gaya mana abin nan akwai shi a ciki ko babu? Ya ce babu. To tun a nan wajen ya kamata a kama shi a yi masa hukunci kawai, wata magana da kansa ya ce babu. Kaga wannan wahal da mu ma da yi akan littafi wa 500, wai zai tabbatar da abin da yake akwai makareci, gashi da kansa ce babu. Suka ba shi hanya, ka ce mahaukaci ne kai, ka ce baka ji, duk ya zo ya kakkauci. Daga baya sai aka je wancan satin da ai jama'a ba sani ba, mafi yawa jama'a ba san cewa wanda i lauyan Abdul Inyas shi aka ɗauko aka zo, wai shi zai masa Abdul Inyas ba wanda ya saka ya shiga annabi a lungun fa, wanda i masa lauyanci shi aka ɗauko wajen lauya shi ma yanzu. To shi ma dai yanzu wannan rana yau ɗin nan ba shi, ina ga shi ma ya kama da takonsa. Yau wani sabo aka wanda ba ma jin Hausa. Haka za a yi ta wannan abin sabon wasa ne kawai, a zartar da hukunci kawai shine abin da ya kamata. Ha sai ana wasa, mutum ya riga ya aiwatar da abin da ya aiwatar. Allah kai wani magani. To a balla wujuda lahu aslan, kai wannan ma sunan babu shi gaba ɗaya. Bal qala al-allamatu al-hajuji, babban malamin nan Imam al-Hajuji at-Tijani ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Sulafatu Safa fi Tarajim Rijal Shifa. Eh, mana wa Allah godiya, littafin Ashfa shehunan mu sun yi wa littafi hidima ƙwarai da gaske. Kowa dai ya san shi wannan malami Hajuji, wato yana da littafi na musamman wanda isnadin mu ma yana tikewa zuwa gare shi. Eh, shi al-Hajuji din ba littafin nasa kuma akwai shi nan, an kawo shi, akwai shi a kasuwa, Sulafatu Safa fi Tarajim Rijal Shifa. Duk wanda aka ambace shi inda suna ne a cikin Ashfa, to sai ya kawo tarihin wannan mutumin. Sunan mutumin mutum ne, annabi ne, mala'ika ne, ko me sai ya kawo tarihinsa inda suna ne. To haka wannan bawan Allah ya yi wa wannan Ashfa wannan hidima. Sannan kan manta da Imam Sukairij al-Ayashi, ɗaya daga cikin kudubai na wannan matafiya ta Tijjaniya, shi kuma waƙe Ashfan ma ya baki ɗaya. Waƙe ta tun daga farko har ƙarshe, wajen mace 6,000 ya mata. Eh, sai da ya waƙe littafin Ashfa baki ɗayanta. To kuma abin mamaki shine ai wanda aka binne shi a kusa da alƙaliyar. Eh, shine ai wato shi mafarki yayi ana jigo shi suka yi rajin nan.
Da ya mafarki wai sai ga gashi an taru a wani guri, ga alƙaliyar a gurin da sauran malamai. To sai ya zama wato yayi yayi ya fita daga gurin ya kasa fita, yayi yayi ya fita ya kasa fita, kuma alƙaliyar yana gurin, ga kuma sauran malamai haka, wasu sun fita wasu kuma suna, amma shi yayi yunkuri ya bar gurin ya kasa. To sai ya kawo Shehu Ibrahim, Allah ya da shi, sai ya rubuto masa a wasiƙa ya ce akan kallahu ga fa abin da na gani a mafarki, ina so a gaya mun fasarar mafarki na. Wanda fa wannan gausiyancin da ake gani na Shehu Ibrahim da wannan shukar da ayashi shi ake gani, shi da kansa ya ce a ai mu ina nasanta ma kai ne wannan halifan Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani da ake magana. To saboda haka da aka zo aka duba kuwa aka bincika, Shehu ya ce a wannan ai ishara ce zuwa ga wato za a binne wanda ya raira a shafa a kusa da wanda ya yi a shafa kanta. Shi ne ko abin da ya faru. Eh, to shi ne an mutu shi a can bayan marubuta ko ne kuma sai ce to ni kuma akwai wani ƙari ma, shekarunsu ma ɗaya, kowanne shekararsa 68 a duniya. Alƙali iya 68, suka yi shi ma 68, dukansu shekara ɗaya, haka haka suka yi. To Allah ya ba mu albarkacinsu. To ga abin da yake cewa inna Mukhairik, shi Mukhairiku kawai ce ai ce aka ce Ibn Abil Mukhairik, ya zaka zame ka ce Mukhairiku ko ba haka ba? To da Allah kowa ya sara da kyau. In an ce ibni me ma'anarsa? In an ce abi me ma'anarsa? To yanzu idan an ce Ibn Abil Mukhairiki, wannan ma'anar me ma'anarta?
Ɗan baban Mukhairiki.
To shi ɗan baban mutum ya yake da shi?
Ɗa ne.
Eh, Ibn Abil Mukhairiki ko? To sai haka Mukhairikin shi ake magana kawai. Saboda haka inna Mukhairik, shi Mukhairiku min Banin Nadir, aslama wa kharaja ila Uhud, wani sahabi ne, an gane ko? Za mu ji Shehu Yusuf Nabahani a cikin ra'iyarsa yana faɗa wala ni'ima wala ni'ima, wato yana yabo gare shi a cikin ra'iya shi Mukhairiku nan. Shi Mukhairiku ɗin nan yana cikin Banin Nadir wanda ya musulunta ya fita zuwa yaƙin Uhud, wa ma ba ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai shigo man Allah sai in fita kuma da kake a zaune a sai a nan. Eh, to a sai ya kyau ana ji ko? Wa ma ba ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ita gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya aka yi? Faqatala hatta asbatatuhu aljiraha, ya je yayi yaki har sai da miki ya baibaye shi ko ina, an gane? Falamma hadarahu almaut, yayin da mutuwa ta zo masa, qala sai ce amwali ila Muhammad, dukiya ta gaba ɗaya ba zancen gado akai manzon Allah, ya da'uha haisu ya sha, ya sa ta duk inda haisu sha, duk inda annabi ke so. To wannan shine Mukhairiku. Eh, wa wallazi ashe ga waƙar nan ma, wa wallazi qala fi Nabahani fi Ibn Garra, shine wanda Nabahani ke ba da a cikin Ɗaiba, ashe ba raqiya ba, a cikin Ɗaiba ne, yana cewa wala ni'mal habrul karim Mukhairiku shahidul ma'arik al maidau. Ma dalla da al habru malami al karim wanda yake mai girma mai karamci, shine Mukhairiku shahidul ma'arik al maidau, wato wanda yake shahidi na gurin yaki al maidau mai ba da kyauta, wanda ya ba manzon Allah kyautar dukiyarsa baki ɗaya. Summa rakkaba. To yanzu mun ji babu wannan ibn wannan Mukhairiku ko ba shi a cikin rijalul Muwadda. To sun marakaba li hadisi kana nasu yumaruna isnadan muzayyafan, sannan sai isa isna hadisin nan na kana nasu yumaruna wanda yake cikin Muwadda, sai izo imar tarkibin isnadi dan jabu muzayyafan kenan, an gane ko? Isa masa isnadi dan jabu, waje ala sanamihi, sai sanya wato a farkon isnadin sai sanya Ibn Abul Mukhairiqi haza, wannan Ibn Abul Mukhairiqi fa zada ajabi li hadha al muhaddis al muzayyaf. To sai mamaki na ya karu ga wannan malamin hadisin dan jabu, an gane ko? A to duk malamin hadisi ba sai haddasa na wani ba haddasa na wani, kai kuma haddasa na wa? Ko ba haka ba? Kai waye gabantar da kai? Wal wa'iz al murayyad, da kuma gogaggen mai wa'azi. Kai Allah ya sauƙi, banda ma mahaukaci wai ka ce a matsayin na gogaggen mai wa'azi. Haka bai faɗa a rajin da yaushe Ibrahim nan ba, bayan an yi Abdul Inyas, ai abin da ya faɗa kenan, a matsayin na gogaggen mai wa'azi. To yanzu ya gugu ga guga nan ana yi yanzu ai. Allazi yadda i anna ahadith al-qabd kullaha fi sadri, wanda ga dukkan hadisan qabd suna ƙirjin sa.
Wa yadda i anna sadrahu aridun, yana da wani makirjinsa mai faɗi ne, hawa uluman jamma, ya tattaro ilmai masu yawa. Ma annal hala yu'akisu da'awahu, tare da cewa halin yana sunkuyar da yana kishiyantar da'awarsa. To fa haka isnadul hadis bil Muwatta la takuna ala basira. Ga hadisin a cikin, ga isnadin sa a lamba ta 546, ya ce haddathani an Malik an Abi Hazim bin Dinar an Sahal bin Sa'd as-Sa'idi annahu qala kana an-nasu yu'maruna an yad'a ar-rajul yad al-yumna ala zira'i yusra fi salati. Yace mutane ana umartar su, wato namiji, mutum ya sa hannunsa na dama akan zira'insa na hagu a cikin sallah. Qala Abu Hazim, Abu Hazim ya ce, ɗaya daga cikin marawaita, la a'lamu illa annahu yanmi zalika, ni dai ba na ganewa, wato ban sani ba, illa annahu, cewa shi yanmi zalika, yana raffa a wannan hadisin ne. Wa hal ra'aita isma al-Mukhayriqi fi isnad hadha al-hadith ya ayyuha al-qari? Ya kai mai karatu, kaga Ibn Abdul Mukhayriqi a cikin wannan isnadin? Isnadin dai gashi: hadathani an Malikin ana Abi Hazim bin Dinar an Sa'd bin Sa'd Sa'idi annahu qala. Ina Ibn Abdul Mukhayriqi? Ba shi ko? To wannan hadisin, kafin mu wuce, hadisin qabdu ne ko? Dama za mu shiga maganar qabdu ne yanzu. Ana ji? To mu karalli ƙasa. Wa qa wahamun li ba'd ulama'i, an samu wani wahami daga cikin wasu malamai, mimman yurajjihuna sadala ala al-qabd, wayanda suke rajjaha, suke rinjayar da sadalu akan qabdu. Ana ji ko? Fi hadha al-hadis, a wannan hadisin. Fatarahum yaquluna, zaka ji da yawa suna cewa akhrajahu Malikun fil Muwadda, Maliku ya fitar a Muwadda, wa talaqahu shaykhani anhu, Bukhari da Muslim sun karɓa daga Maliku, ma annahu lam yarwihi Muslimun qaddu, tare da cewa Muslim bai rawaito shi ba ko kaɗan. An gane? Yawwa, sai da ce wa talaqahu al-Bukhari, amma wa talaqahu shaykhani wannan wahami ne. An gane? Wata jir zalika, zaka ga wannan fil qawl al-fasal li Muhammad Abid, akwai wani zabi al-qawl al-fasal a shafi na 11, wa fi Fatil Ali al-Maliki, haka nan a cikin littafin Fatil Ali al-Maliki na Illish, shi ma za a gani a cikin juz'in farko shafi na 105, wa fi Qamil Fasad, da kuma Qamal Fasadi li Amir al-Jayshi a shafi na 13. To duk wannan wahami ne, a Muslim bai rawaito shi ba. To wa hadha hadithun sahihun marfu'un hukman ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne marfu'i a hukunci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yamtari fi zalika illa man kana qalilul bada'ati fi hadha al-fanni. Ba wanda zai kokonto akan wannan sai wanda ya zamanto wato hajarsa ya kaɗan ce a cikin wannan fanni. A gane? Qala Iraqi fi alfiyati, Iraqi ya fara cikin alfiya ya ce qawlu sahabi min as-sunnati aw nahu umirna hukmuhu ar-raf'u walau ba'da an-nabi qalahu bi asri ala sahih wa huwa qawl al-aksari. Yace qawlu sahabi, faɗin sahabi ya ce min as-sunnati, inda sahabi ce daga cikin sunnan manzon Allah, to na hadisi ne marfu'i. Aw nahu umirna, ko kuma ya ce amarana Rasulullahi ko umirna bi kaza. An gane? To hukumu rafu, hukuncin wannan hadisin hadisi ne marfu'i zuwa ga manzon Allah. Walau ba'da nabi qalahu bi asri, ko da qalahu ya faɗi wannan bi asirin da zamani mai tsayi ba'da nabi, bayan kauran manzon Allah. Ala sayi, wannan zance fi inganci kenan, wa qawl aksari shine zance na yawan malamai. Wastamar Iraqi qailan, Iraqi ya ci gaba yana faɗa yake cewa wa qawluhum yarfa'uhu yablughu bihi riwayatin yanmihi raf'un fantabi. Yace qawluhum, faɗin malaman hadisi, yarfa'uhu, idan an ce yarfa'uhu ma'ana hadisi ne marfu'i zuwa ga manzon Allah. Ya bulugu bihi, yana isarwa da shi, shi ma wannan marfu'i ne zuwa ga manzon Allah. Riwayatin yanmihi, ko shi ma ya ce yanmihi, shi ma marfu'i ne kamar yadda aka faɗa a wancan hadisin ko la ya'lamu illa annahu yanmi zalika. Yawwa, rafu'un, wannan hadisi ne marfu'i, fanta bi ka faɗa kai zuwa ga wannan magana. Wa masa Sahawi, kai dan ma haka ce mu muka kirkira muka hada, to Sahawi da kansa ya kawo misali a cikin littafinsa sharhin Alfiyatul Iraqi mai suna Fathul Mugis. Sai kawo hadisin Maliku wannan a shafi na 157 juz'in farko. Waƙala sai ce waƙala ya faɗi kabla zalika wani wannan yake cewa annal Bayhaqiya, cewa Bayhaqi qad jazama bi nafi al khilafi an ahli an-naql fihima, ya ce babu wani saɓani a wajen malamai. An gane? Wa annahu musnadun, hadisi ne Musnad zuwa ga manzon Allah, yani marfu'i ne. Wa kaza shay'u wal Hakim, haka nan malamin bai Hakim ma, al Hakim kenan, haisu qala, yayin da yake cewa ajma'u, malamai sun haɗu ala anna qawla sahabi min sunnati kaza, in sahabi ce daga cikin sunnan manzon Allah kaza, to hadisun Musnad, hadisi ne musnadi. Wa qala fi mawdin akhar, ya faɗa wani gurin ya ce za qala sahabi amara umirna bi kaza, in sahabi ya ce an umarce mu da kaza ko aw nuhina an kaza, ko an hane mu akan abu kaza, aw kunna naf'alu kaza, Ko muna aiwatar da abu kaza, au kunna na tahaddasu, ko muna zance akan kaza. Fa inni la a'lamu bayna ahli an-naql khilafan fihi annahu musnadun. Babu saɓani tsakanin malamai cewa wannan hadisi ne musnadi. Wa qala Shaykh Abdullah ibn Fodi, Shaykh Abdullah dan Fodiyo ya faɗa a cikin Alfiyatul Usul, wato tare da sharhin Muhammad Tukur Gulma. Muna fatan Allah ya sa mu sami wasu daga cikin malaman mu. Wannan shi Muhammad Tukur ɗin dan can ne, dan Sakkwato ne ko? To muna fatan Allah ya sa mu ma a nan a samu malaman da za su yi wa shi wannan littafi sharhi. A fito da shi a amfani da shi ƙwarai da gaske. Ina cewa qaulu sahabi min sunnati aw nahu umirna aljullu lirrafa'i azaw, fa qawlu sahalin madatu sunnati an yufraqa bayna almutala'inaini an ashabina wa ibn mas'ud al-qunut fi subhi sunnati lirrafa'i subut. Yace qawlu sahabi min sunnati, faɗin sahabi in ya ce min sunna, aw nahu umirna, ko kuma ya ce a an umarce mu lil julli azawlir rafa'i, ko azawul julli azawlir rafa'i julli. Mafi yawan malamai sun jingina wannan abin ya zuwa ga hadisi ne marfu'i. Fa qawlu sahalin, faɗin da Sahal dan Sa'ad Sa'idi yake cewa madad sunnatu, ya ce sunna ta gudana an yi farraka bainal mutala'inaini, a raba tsakanin matan miji da mata da suke li'ani. Ko yawwa yayi li'ani, ita ma ta yi, duk sun rantsa sau biyar biyar. Ko wannan ya kare da la'anatullahi alaihi, ita kuma ta kare gadiballahu alaiha. To yanzu ya za a yi? To shikenan sai a raba, ba shi ba ita a aure kwata-kwata, ba wai zancen in ta auri wani ta yi saki uku a da a sam sam. Mala ya ce ko su bi suka rage a duniya ba su yi aure ba. An gane? An ashabina, to wannan an rawaito daga mabiyanmu, wato malaman mu kenan Malikawa. Wal ibn mas'udin, an rawaito daga Abdullahi ibn Mas'udin, al-qunut fi subhi sunnatun, yin al-qunut a cikin sallah asubahi sunna ne, as-subutu li rafi'ihi, wato tabbata ga hadisin nan marfu'i ne, tunda ya ce sunna ne, maga hadisi ya tabbata marfu'i ne kenan, ba wata magana. Wa qala sharihu, to shi wannan Gulma din ya faɗa, yake faɗa wa zakara fi umuran, sai kawo wasu al'amara ukhtulifa fi kauniya musnada ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka saɓani cewa ta sadu zuwa ga manzon Allah, min ha daga cikin ta an ya kula sahabi min sunnata kaza, a ce sahabi ce daga sunnan manzon Allah akwai abu kaza, au ko kuma madati sunnatu, sunna ta gudana bi kaza da abu kaza, au ko kuma umirna bi kaza. Fal jumhur ala anna hadhihi al alfaz dullu ala rafi al hadisi. Jumhurin malamai sun tabbatar da wannan hadisi marfu'i ne min rasul, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa annal murada bi sunnati, abin da ake nufi da sunna a nan sunnatul rasuli, sunnan manzon Allah. Wa annal amira, mai umarnin, huwa rasul sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa wajidtu nasu an nurji al kalamu ma'ahu fil qabd, mu jinkirtar da magana tare da dan tamuri akan kabalu ila mawdi'in akhar, zuwa wani bigira, li'anna mas'alatin, domin ita mas'alatun mas'ala ce asalat midadan kasira, ta zubar da wato tawadodi masu yawa. An gane ko? Wa ar'afat aqlaman adida, ta sa alƙalma sun dinga yin haɓu da yawa fi biladina, a cikin garuruwanmu, wasa'ir biladil mujawirati lana, da sauran garuruwan da suka makwabce mu. Walakin sai dai na stamiru kayan bari mu dan taba kaɗan. Fa aqulu, sai in ce ta bayyana lana, ya bayyana gare mu, anna Ibn Abul Mukhairiqi, cewa shi wannan mutumin Ibn Abul Mukhairiqi la wujuda lahu aslan, babu shi kwata kwata a cikin wadda ya Imam Malik. Ni na manta ma ran muqabalan nan, wallahi da sai ce masa a 500 ɗin nan da Allah a taimaka mana da kashkul na waye ma na Suleiman al-Baghdadi. In ce a taimaka a fito mana da shi don watakila an zo da shi gurin. Kashkul na Suleiman al-Baghdadi, wallahi gari yake babu shi duk duniyar na gaya muku, shi yake gare shi. Ban cika masa baki ba tun wancan lokacin. Me yayi?
Ya je gida ya nema in akwai, ba shi ba ne ya je neman sa ko?
A'a, ai shi yake, shi ya faɗa sai a cikin littafi kashkul an ce kaza, sai ce masa ƙarya ne, babu shi.
Ba za ka samu Ya kulle shi.
Ba shi ai. A'a yo. Ai shi ya ce wai gashi a cikin littafin kashkul na Suleiman al-Baghdadi. Malam ka danna musu gurin nan ko an ji? An ji ko? Yawwa, da kansa ya faɗa. Yace a cikin kashkul an ce kaza, ka ji kai. Kai. To fa aqida kenan ba. Yanzu hatta malam wannan shine propaganda da su suke yi. Abin da ya koya kenan kuma ya koya musu.
Abinda babu a yi shi, abin a kirkiri wani abu dan a bata wani abin. Yanzu misali a wannan hatsarin da Malam Mas'ud Allah ya masa rahama yi, wai sai aka je aka ɗauko wani hoto na wani haɗari da aka yi na wata mota ta haɗu, ana shiga ana tatturo mutane da ƙyar. Wai za ka ce ai gashi ga yadda aka yi da Malam Mas'ud, naman sama ake cirowa kaza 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 kaza, haka sai ba ba. Wadda waccan motar abin da ya faru da homa ce fara da kuma Sharon wadda su Malam Mas'ud suke cikinta, shine aka baka. Eh, amma shi kun suka zo suka ɗauko ta mota wadda abin kai wannan mutane. To wannan fa shine addinin nasu. Kai yanzu ka je gaban mala'ika a cikin kabari kai masa wannan rainin hankalin, kana ga za ka tsira? To wallahi alazim abin da suka yi kenan. Kuma wanda duk ya saba abu sai ya yi shi a cikin kabari. Saboda ka kabari shi ne mala'ika ba zai fara hankalinsa ba zai rinda ba. Saboda haka mutum ya yi wa kansa kiyamul layl ya dawo zuwa ga Allah kawai, shikenan. Allah ya sa mu dace. To a waƙa shafna awarahu, sannan mun yaye masa, mun yaye wato tsaraicinsa. An gane ko? Fi idmaji sanadin fi matanin gairi mutadabiqai, a cikin inda ya cusa wani isnadi a cikin matanin da ba a tare suke ba. Wa bayyana tadafulahu fi hadal fanni, sannan yi bayanin cewa rarrafe yake a cikin wannan fanni. Ina fatan gane ilimin hadisi rarrafe yake a ciki, bai fara zuwa nema ba tukunna. To wannan kenan. To wa amma in kana yuridu Abdul Karim bin Abil Makhariq al-Basri, idan yana so ya ce Abdul Karim dan Abul Makhariq ne, fa zalla lisanu, sai harshen sa ya zama to ya zame, wa sammahu ibn Abul Mukhariqi, ya ce ai ibn Abul Mukhariqi ne. To fa fihi aidan galadun akharu, akwai wani kuskuren daban har ila yau. Li'anna Abdul Karim hadha, domin shi Abdul Karim wannan lam yarwi kana nasu yumaruna, bai rawaito wannan hadisin kwata kwata. Wa inna ma harawa arawa hadisan maqdu'an min qawlihi, kadai dai ya rawaito hadisi ne wanda ke maqdu'i ne ko. Wa ma udhifa lin nabil marfu'u wa ma litabi'in huwa al maqdu'u. To maqdu'in hadisi ya kawo shi akan kansa, an gane ko? Yawwa, min qawlihi, daga faɗin sa, wa huwa da yake cewa min kalamin nubuwa idza lam tastahi fasna ma shita. Wa wada idan ma al ukhra bi salati yadau al yumna al yusra wa ta'dil al fitri wal istina'u bis suhur. Shine hadisin da wannan Abdul Karim Abdul Bukhari Basri ya kawo. An gane? To wa akhiran, abu na ƙarshe, hana ji ko? Ita wannan gabar na kawo ta musamman irin wannan yanayin da muke cikinsa, musamman shi sa nake son makaranta wannan gabar. Alhamdulillah kuma gashi ma Allah ya kama daidai gurin da za mu karanta. Ana ji? A kullum muna faɗa a dinga samun sassauci. An fahimta? Ba za ka rasa, ba za ka hana mutum fahimtar sa wata addini. Yau, amma a dinga samun sassauci. Kuma alhamdulillah dai yanzu mu dai a nan Kano muna samu. Duk da ana samun masu saɓani, mafi yawancin zaka ga galibin su jahilai ne. Amma dai mutum da iliminsa kuma yana tare da manya, to insha Allah za a ga al'amura sun samu daidaito yadda ya kamata. To haka ake so. Kaka ce a fahimta ka ita ce fahimta, ba wata fahimta sama da ita. Sannan duk wanda ba ita yake ba, karan kallon sa kafiri, ko kuma wanda yake ba mai addini ba, ko kuma shirme kawai yake yi. A fahimtar ka ce haka fahimtar take. Ina fatan gane. In aka ɗauki irin wannan manhajin sai a zauna lafiya. Amma an ka ce a'a kai sai an barin inta, to ba ranar zaman lafiya, kullum cikin bala'i. Kuma mu muna bala'in a junanmu, mu a ce ai malamai ne, wannan malami ne, wannan ɗalibi ne, yana can wannan ya je ya raddi da wannan wannan. Jama'a kan mu manta fa kashe mu ake yi ba. Kana tafi ana yi harbi, ana kama ka, ana cewa sai an biya kuɗin banza. Kwana-kwanan nan na ji wani yana cewa a'a ai abin da ya fi ƙarfin malamai, ya fi ƙarfin sarakuna, ya fi ƙarfin shugabanni. To su sauka mana su ba wanda za su iya. In an ce ya fi ƙarfin su, wannan wani irin rainin hankali ne. Yanzu wannan bayan Allah da aka je aka kama aka ƙona su mutum 42, ba a ce komai a kansa ba, amma ga wani yaro a Lagos wai ya mutu, wai shi ya tashi ma tafi gurin, ya tafi Lagos din yana musu jinjina. Wannan irin hauka ne. A wannan wallahi za mu yi musu addu'a ta Allah ya shirye su, amma babu dalilin da za a ce wai ai ba su da yadda za a yi. Wannan ya zama wasa. A ce a garinku, a ƙasarka, anya maka wannan mutumin ma shi ne kuwa? Ba abin da suke faɗa ba na cewa wani mutum ne Jibrin na Sudan. Anya an ce wai Jibrin ne a Sudan, wani Jibrin ne wai a Sudan, aka je aka yi amaliya, aka sassa irin kaya irin nasa izo. To za mu iya yadda tunda baya ruwansa, to garin nasu mahaifarsa me ake a cikin mahaifarsa sa? Ana ta kashe kashe, ana ta kashe mutane, kuma ka zo gari yanzu lokacin da je garin ba an ji an ɗebe yara ba 'yan makaranta.
Amma ya je ya yi musu jaje, ba kawai haɗa kayan saye ya wuce ba. Wani irin shugaba muke ciki, muke da shi a cikin al'umma jama'a? Allah ya kama ɗauki, in zai gyaru Allah ya gyara shi. Eh, amma babu shakka ana abubuwa wanda ya kamata a tsaya a kalli al'amarin nan. Ba wancan a ce wai ai abin nan tuntuna, a to ba sai shikenan sai mu zauna maktubul ID. Kawai sai mu zauna mu zura ido shikenan ana ta kisa. Rana ba za ta wuce ba, ka zan ce ai a can an je an kama, can an je an kashe, can an je an kama, can an je an kashe. Amma irin wannan abin da aka yi a zuwa ƙona mutane 42 kuma shiru kake ji. Shikenan bulis. Akwai gyara. Za mu yi addu'a babu shakka, kuma dama muna yi. Mun san dama duk musifa an ta zo Allah ya faɗa fa bima kasabat aydikum kuma wa yafu an kathir. Saboda haka mun roki Allah zanuban da muka yi Allah ka yafe mana. Wannan abu da muke cikin sa Allah ka ɗauke mana shi. Ɗan uwanmu da suke hannu Allah ka kuɓuto mana da su. Musulmai ne masu shahada masu, amma ga irin yanayin da suka samu kansu a ciki. Eh, kuma mu in za ta ba haka za mu ci gaba da addu'o'i na cewa Allah manyan nan ka sa a ta kama su, su da 'ya'yansu da 'ya'yansu da iyalansu. In su aka kama ai kaga ai wani abu, amma mu ne shiru kake ji ba abin da yake faruwa. Eh, shi ne ke faɗa ai. A wannan tun wancan ne ai. A'a, to shi ne, to ai yanzu ga wani ma an irinsa. Yanzu an zo an kama ta an babbaka su ba mutum 42 an kashe su a cikin mota. A cikin Sokoto ba. Saboda kawai arewa shikenan ba shikenan mu ba mu da kowa, ba mu da jagora, shikenan an yi shiru. Kuma yadda an magana a ai shugaban kasa ma dan arewa ne. Wace dan arewa? Allah ka mana sauƙi, ka mana mafita. To wa akhiran a ƙarshe dai sami'tul muntasiba, na ji shi dan tamore yunkir al-qabda, yana inkarin qablu. Wa yaqulu yana cewa innahu laysa bi sunna, ba sunna ba ne. Bal barma ya amuru an-nasa bi irsali aydihim, yana cewa wai a saki hannaye kawai wata ƙyale qablu. Wa aqidatuna, mu aqidanmu tijah hadhihi sunna, a game da ita wannan sunna ta qablu, annaha sunnatun wal irsal sunnatun ukhra. Ita sunna ce, sakin hannun ma sunna ne. Ba shi kenan Allah lafiya ba?
Ƙwarai, ƙwarai.
An gane ko? Kuma bari ku ji, ya wataƙila ne wani inkarin wannan maganar, amma ya yi haƙuri kafin ya inkarin, bari mu gama karanta abin da za mu faɗa. Ana ji ko? Wala yunkiru qabidun ala mursilin kama la yunkiru mursilin ala qabidin. Allah ya saka wa Abdullahi Awaisu da alkhairi. Da abin da nace a nan wajen sai ce wala yunkiru muqbidun ala mursilin. Wai so nake yi sai in ya tafi daidai muqbidun ala mursilin. Sai ce ai ba zai yi ba, Arabiya ba ta ga wannan ba. Sai aka canja shi, ai qabidun za a sa ba muqbidun ba. So haka baya da za a yi mai shi mai kabadu kaiyewa mai sadalu inkari, haka nan mai sadalu kaiyewa mai kabadu inkari. Kuma alhamdulillah ba mun gode Allah ba. Yanzu duk wannan hada kan rigimar da ake so a hada mu a ware, nan izala ce, can ɗariƙa ne, nan masallacin izala ne, ba za a ci yanka ba. Yanzu ana ci ba? Ba mun gode Allah ba. Eh, yanzu ba izala ne suke masallaci ba, yan ɗariƙa zo su cika masallacin? Ba masallacin ɗariƙa ba ne yan izala zo su cika masallacin? Ai manyan wasu daga cikin munafikan da suke son a ta bala'i ba a san ransu ba. Sun so suke aiki takatuli kawai, katilan wa makatula. So ake ai katilan wa makatula. To alhamdulillah bisa daidai fahimta yadda ya kamata, ai alhamdulillah ana samun sauƙin abubuwa, kuma wannan shine abin da muke buƙata. Wannan galibi ma in ka ana tattaunawa a harkar karatu ne, ba dan abin da ya zama ruwan dare yau. A WhatsApp ma sai ga ce za a tattauna ta ilimi, a Facebook ma za a tattauna ta ilimi. To ba haka ake yi ba. Kuma ka bincika ga wani mai karatun ko mai binciken shi waye shi tukunna. Ka ji ana ɗauko ayoyi ana lallan kwasa su malam hadisan manzon Allah ana musu yadda aka dama. To muna fatan Allah ya rabbana la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Eh, to wa iza am ana almuntasibu an-nazara bi dikka, in shi dan tamore ya kalli abin da duba sosai, yara annahu la yumkinu li ayyi ahadin, ba zai yi ga kowane ɗaya ba fi baladina a cikin garinmu an yunkira ila sunnatayn, ya yi inkarin wani ɗaya daga cikin sunonin guda biyu. Fa innal qadiriyya, domin mutumin da yake dan qadiriyya, in ankara al-qabda, in ya inkarin qabdu, fala budda an yunkira ala shaykh Abdul Qadir al-Jilani, ba makawa sai wasu al Qadir al-Jilani inkari, li'annahu lam yusil qaddu, bai taba yin saki sadal ba. Sai al Qadir bai ma san sadal ba, ba ruwan qabdu kawai yake. Eh, wa khalifatuhu, shi kuma halifan safi umma Afirki a cikin gaba ɗayan Afirka, Shehu Muhammad Nasir Kabara, wa khalifatihi, da kuma halifan sa Sheikh Karimallah radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su baki ɗaya, ala sadali, sadali suke yi. To yanzu ka ce ni ba kadiri ne, ba na qabdu, qabdu, qabdu kuskure ne, ba sunna bace. To sai da kadiri me yi? Ayan gane ko? To wa haka za Tijani, haka dan Tijaniya shi ma la yunkiru sadala, ba zai inkarin sadalu ba, la'anna shay amar Tijani ala sadali, domin Shehu Tijani sadali yake yi. Tanzaya kenan. Wa khalifatuhu, amma halifan Shehu Tijani a Shehu Ibrahim Inyas, ala qabdu, shi kuma qabdu yake. Kaga wa haka zan wahabiyya, kai izala ma da su ma suna da wani kitsi a cikin wannan labarin. Wahabiyawa a cikin garinmu, fa inna mu'assisal izala, domin jagoran izala Isma'il Idris wa Shehu Mahmud Gumi da Shehu Mahmud Gumi, kilahuma ala sadal, duk sadal suke yi. Wasa'ir ahli izalati al'ana, sauran izala kuma a yau, mu'zamuhum ala al-qabd, mafi yawancin su in ba yan Jingir Jingir can ba, an gane ko, mafi yawancin su duk qabd suke. Faliza dan haka ne in ankara ahadun min al-qabd, idan ɗaya daga cikin mai inkarin qablu aw sadla ko ya inkarin sadalu, fa sayara shuyukha shuyuhi alaiha, zai ga shehunnan shehunnan suna kan qablu ko suna kan sadalu. Saboda haka walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah ala hazal wifaqil Manzur, afsa wannan dacewa wacce ke tsararriya min Allah subhanahu wataala, daga Allah subhanahu wataala. To amma da Allah jama'a, ka san akwai wasu suna nan, kowa ya san wannan abin da ya faru haka haka ne ko? Yawwa. Amma yanzu suna nan za a yi challenge dina. Eh, ka ce sadal ma sunna ne, ina hadisin ta? Ko? Ana ji? To bari mu faɗa daga wajen malaman da su ba sai ce musu ina wani ba. Wa min ma yusliju sudural muslimina, abin da yake ƙara sanyaya zukatan musulmai fi hadhihi alqadiyya, a wannan qadiyya, khususan fi hadha albalad, a cikin wannan gari na musamman, huwa qaul Hafiz al-maghribi, shine faɗan hafizin duniya kafin Bagdadi ya bayyana ya zama hafizin ɓangaren Maghrib, al-Imam Abu Umar ibn Abdul Barr an-Namiri al-Andalusi, ya faɗa a littafinsa Al-Kafi fi fiqh ahl Madinat al-Maliki, fiqh ma na ina ahl al-Madina, an gane ga abin da yake cewa fi babu hayat salati bi kamaliha, fa qala kamalu salati, sai ce ita cika sallah ba da isbagil wudu'i, bayan ka cika alwala, wasu qibalil qiblati, ana ji, da kallon alqibla, at-takbir, sai mutum ya kabbara, ma'an niyya, tare da niyya, wa rafi'il yadaini, daga hannayensa, ma at-takbir, tare da kabbara, hazuwal mankibaini, daura da kafadinsa, ana ji, sai ce wa wad'il yumna. Wannan fa littafin jama'a, ana ji ko? A Alkafi, Alkafi ko? Alkafi ɗin nan, ana ji ko? Saura shekara 20 ya zama shekararsa 1000 a duniya, shekararsa 1000 da rasuwa. Shi malamin wanda ya littafin shekara 20 ya rage yanzu, an gane? Domin shi ya rasu a shekara ta 463, yau kuma na 1440 da uku. Saboda ka shekararsa 20 ya rage, idan 20 ta zo shekara 1000 kenan. To a cikin littafin nan shi Ibn Abdulbarr ya kawo wannan magana cewar a wato wa wada al-yumna minha ala al-yusra, da sa dama akan hagu, au irsaluhuma, ko kuma ay sadalu. Jama'a kun ji ko? Saboda shekara 1000 ke ba da labari, ya ce sunna a cikin sallah shine ko dai mutum ya sa hannun dama akan hannun hagu, ba shine kabdu ba, au irsaluhuma, ko isa ki hannayensa, ba shine sadalu ba. Sai ce kullu zalika sunnatun fi salati, duk wannan sunna ne a cikin sallah. Sai ce summal qira'atu bi Ummul qur'an, sai kuma ya ce karanta Ummul qur'an. To wannan me yake nunawa? Sama da shekara 1000 sadal sunna ne, qabl sunna ne. In jiwa in ji hafizu, ba ni ba, hafizul magharibi yana da hadisi sama da 100,000 a kansa da isnadinsa da matani. Ya ishe mu dai shine sharhin Muwadda ko at-Tamhid da Istizkar. Yawwa, shekara 30 yayi ko Samiru Fuadi fi salasina hijjatan, ta ce shekararsa 30 yana littafin at-Tamhid. Eh, Samir Fuadi kenan. To sadaka wayannan su ne malamai.
To amma dai ga abin da suka faɗa, ashe yin qabdu sunna ne, yin sadalu ma sunna ne. Shikenan an gama rikici. Me ne tashin hankali a ciki? Eh? Allah ya sa mu dace. Eh, ina ga za mu tsaya nan insha Allah. Eh, Allah ya kai mu mu tsaya abin nan. Insha Allah. Amin. Dama na ce ita wannan matsala tana da tsayi ko? Eh, tana da dan kusan tana da shafuka da yawa nan gaba.